Shekaran jiya na yi wani takaitaccen bayani wanda mutane za su fahimta akan maganar tax ɗin nan, sai kuma naga TikTok sun cire shi, sai nake cewa anya ko me app ɗin nan ba dan APC ba ne? Amma kuma daga baya na yi appeal, na tashi da safe na ga bidiyo ya dawo kuma ya ci gaba da lulukawa. Kaɗan daga cikin abubuwan da na faɗa kafin na zo na ɗaura na yau su ne kamar haka, a taƙaice zan ba da su. A ce an cire ma 25% a cikin miliyan 1, hankali ma ba zai ɗau wannan ba, 250,000 fa kenan.
Kuma karanci abin da za ta ɗauka kishi 25 cikin 100 na wannan. So kaga duk miliyan 1 aka ce an zare ma 250,000, ai kaga wannan ba abu
Ai ba abu ne wanda mai hankali ya kamata ya fahimta ba. In ƙara maimaitawa, ranka ya daɗe, yaushe za ku fara against ire-iren wa'annan policyn a matsayin ku na dattawan Arewa? Sai maganar 800,000, za ku cire 15% a ciki. Ranka ya daɗe, 800,000 a cire 15%, idan ka buga 170,000 ko 180 fa kenan. Kenan idan an fahimce ku da kyau, kan mutum ya sake transaction ɗinsa ya wuce 800,000 kenan, duk bura uba ya tsaya 799,900 kenan ko? Dole a ce wannan policyn ya saba da hankali kuma ya saba da lafiyayyar ƙwaƙwalwa. Ya maganar kuɗin marayu, ya labarin masu adashi, ya labarin wa'anda aka ba kuɗin ajiya, ya labarin mai POS ɗin da yake juya 200,000, kai ko miliyan 1 ce ma kun ba shi jari ne? Wannan abubuwa ne da ya kamata a ce ana duba su yayin da aka zo za a executing wani hard policy. Is matter of concern. Duk yayin da kuka zo a ƙasar nan za ku executing wani policy, ba kwa tunanin fukara'u, mu kenan talakawa. Yanzu ka cire min 250,000, in ban tafi Abuja ba Allah ya tsinan albarka, sai ka gaya min dalilin cire ta. Yanzu mara lafiyan da yake asibiti aka ce kuɗin treatment ɗinsa miliyan 1, sai aka turo masa da miliyan 1, sai kuka cire 250,000. Saboda Allah da Annabi, da ko da likitocin waye kashe shi? To ya labarin mutanen da suke da wani disability, kurame, makafi, guragu? Harkan nan fa ba za ta dinga yiwuwa da ka ba fa, dole sai an dinga haɗawa da tunani. Mutanen da kuke ƙoƙarin ɗauko tsarin su ku kawo mana nan, su kansu nasu tsarin ba haka yake ba. Idan suka ji wannan tsarin namu, Allah sai sun razana. Trump da ya magana zai rage wannan tax ɗin daga wannan 15% ɗin, da masu kuɗi yake fa, ba da talakawa ba. Su kuma talakawa gaba ɗaya ma an cire musu. Sai kana samun dala 200,000 fa a shekara sannan za a cire ma wannan tax ɗin. Idan ka buga dala 200,000 a 115, shine zai baka miliyan 300. To a yaya, a daidai ina talaka zai biya tax? Mu kuma a ce a miliyan 1 za a cire ma 25%, 250,000 fa. Tun lokacin Abacha fa ake ɗibi ba daɗi da kai akan ana zaluntar talakawa. Aka zo lokacin Goodluck kuka ɗaga masa hankali kai da Buhari. Wai yau kai ne a mulki kuma ake experiencing ɗin wannan masifar. Kai, talauci mummuna me sa sambatu, bakar yunwa, insecurity. Kai, mutanen da aka kashe a ƙarƙashin mulkin ka, kai ko a yaƙin Badar ba a kashe su ba. Amma the worst part of it, an shiga sabuwar shekara fa, wai maganar haraji ake, ba ma ya za a yi ai tackling ɗin wa'annan abubuwan ba. Talauci, yunwa, insecurity, ina ba ta su ake ba. Kai, inda talakawan Arewa ma mun san me muke kafin fitowa alfijir 12 na rana, ai APC sun san makomarsu. Jama'a, ƙarƙashin jagorancin mutanen nan fa a shekara ɗaya an kashe mutane 614,000. Jama'a, hukumar ƙididdiga ta ƙasa fa ita ta ba da wannan analysis ɗin, amma wai maganar haraji ake yi. Mafitar guda ɗaya ce fa, kowa ya karkaɗe katin zaɓensa. APC kuma an ci taliyar ƙarshe, ba maganar Muslim Muslim kuma. Katin zaɓenka shine mutuncinka kuma shine 'yancinka. Idan aka baka taliya ko aka baka 2,000 kai zaɓe, to ka tabbatar ka siyar da wannan 'yancin naka kuma ka siyar da wannan mutuncin naka, baka da sauran mutunci. Yau idan aka bani taliya aka ce gashi na yi bidiyon nan, to fa tabbas abin da aka ce na ce a bidiyon nan shi zan ce. Kun ga na siyar da 'yanci na kuma na siyar da mutunci na. Idan kuma ban karɓi taliyar kowa ba, kun ga abin da na ga dama shi zan faɗa ko? 'Yanci kenan. Idan aka baka 2,000 ko aka baka taliya ko aka baka 500 aka ce ka yi zaɓe, ka siyar da 'yancinka kuma ka siyar da mutuncinka. Ba za ku ƙara haɗuwa ba sai bayan shekara 4.